Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Ga wanda ya zama da cewa ana bin sa bashin azumi na farilla kamar somu Ramadan, kuma ga sittu Shawwal a yazo, shi zai iya yin sittu Shawwal ko kuma a'a sai dai ya rama wato ainihin azumin da yake kansa? To wannan mas'ala akwai abin duba ta fuska kamar haka. Fuska ta farko shine ya tabbata daga Aisha radiyallahu anha, wanda yana cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim da Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal, take cewa wato ainihin ya kasance akan biyo ta bashin azumi na soma Ramadan, azumin wata Ramadan ba ta samun iko ta biya sai ainihin a watan Sha'aban na wata shekara, saboda shagaltuwa da al'amuran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda al-Imam az-Zuhri Muhammad bin Muslim bin Shihab bin Zuhri ya bayyana, wanda hadisin ta kansa ya biyo rahimahullah. To wannan kuma gashi ya zo a Kitabul Muwatta bi riwayati Yahya bin Yahya al-Laysi bi isnadin sahih, cewa Aisha radiyallahu anha ta kasance takan azimtar sauma Arafa, tasumu sauma Arafa, takan azimtar azumin yinin Arafa. To kaga wannan yana nuni akan cewa ashe idan ya zamana ana binka azumi na farilla na dole, kuma lokacin wani azumi na nafila ya zo, zaka iya ainihin yi. Wannan fuska ta farko kenan. Fuska ta biyu kuma, shi azumi na abin da ya shafi sittu Shawwal kwanaki ne wanda suke masu wucewa, wanda in watan ya riga ya kare shi kenan, wato ainihin abin ya riga ya wuce. To amma azumi na ramuwa zai zama na akwai lokaci da rara, shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Sai Allah ya ce a wasu kwanaki na daban, bai yi at-ta'ayin na kwanakin ba cewa kwanakin wata kaza ko kwanakin wata kaza, saboda nuni akan cewa abu ne wanda yake mai yalwa. Wannan kenan. Sannan fiska ta ainihin uku, wato ainihin ita ce fiskar da ya zama da cewa shi abin da ya shafi sittu Shawwal, wato azumi ne wanda yake mai mutukar falala kuma mai mutukar daraja. Sannan biyan bashi da ake na azumtar watan Ramadan akan mutum na wasu kwanaki, tunda lamari ne wanda yake ba wai abu ne wanda yake da gangan da ganganci ba, da wani uzuri ne wanda yake na shari'a ya bayi zuwa ga mutum ya zama na ya sha azumi a bisa abin da za mu yi kyakkyawan zato kenan ga kowane musulmi. To kaga bisa wannan fiska yana da uzuri, saboda haka ya sha azumin ne da umarnin shari'a kamar yadda ya da umarnin shari'a. Da haka yayin da ya zama na sitti Shawwal ya zo, to zai iya ainihin azumta, daga baya kuma sai ya rama wato ainihin wancan ne. Waɗannan su ne fuskoki guda uku kan wato ainihin ita wannan mas'ala din kenan, wanda babu laifi na fi nutsuwa da wannan. Wa wasu kuma suna ganin cewa a'a, to ai wato ainihin azumi na sittu Shawwal ana magana ne ga wanda ya azumci Ramadana, tunda hadisin Abu Ayyub al-Ansari cikin Sahih Muslim, aka yazo ta hadisin Thawban cikin Sunan Ibn Majah, aka yazo ta hadisin jama'a min as-sahaba cewa man sama Ramadana, wanda ya azumci wata Ramadana, thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal kana ka siyami ad-dahr. Sannan ya biyo bayan shi azumin watan Ramadana da kwanaki 6 da ainihin watan Shawwal, to wannan kaman ya azumci zamani ne. Saboda mai duk kyakkyawan aiki da mutum yayi guda ɗaya, to za a bashi lada 10, kamar yadda Allah ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. To kaga goma goma so 30 shi zai baka kwana 300, ga kuma goma goma so shida shi zai baka kwana 60. Kaga 360 su ne kwanakin shekara, kamar yadda hadisin Sauban ya fayyace hakan cikin Sunan Ibn Majah. To kaga nan an ce wanda ya azumci watan Ramadana gaba ɗaya, to wanda kuma ya zanto ya sha wasu azumuka na watan Ramadana, to kaga shi bai azumci watan Ramadana gaba ɗaya ba. Da haka abin da yake kansa shine ya rama wato ainihin azumin watan Ramadana da yake kansa na dole. Wannan shine abin da yake wajibi, yake kuma ainihin tilas wato ainihin a kansa. Sannan daga baya, kamar yadda shi al-Imam Malik bin Anas rahimahullah yake fahimtar abin, kamar yadda al-Qarafi ya ambata a littafinsa ainihin az-Zakhira, haka kuma ya ambata a littafinsa Anwarul Buruq fi Anwa'il Furuq, cewa al-Imam Malik bin Anas maganar da yake yi wanda yake a Kitabul Muwatta bi riwayati Yahya bin Yahya al-Laythi game da rashin azimtar kwanaki shida na watan Shawwal, cewa ba wai kora azumtar yake ba, ba hanawa yake ba, a'a yana nuni ne akan cewa abin ba wai ya taƙaice cewa sai a watan Shawwal din ba sannan in kai zaka samu wannan falala din. A'a, nuni ne akan gaggawa zuwa ga aiki na alkhairi, ba wai sai a iya watan Shawwal din ba. Ma'ana ko da watan Dhulqa'ida kai azumci wannan kwanaki shidan, kana da wannan falala din, kana da wannan lada din. To kaga duba ga wannan batu da wannan tawjih na shi al-Imam al-Qarafi da yayi kan magana al-Imam Malik bin Anas, to kaga nuni akan cewa kenan mutum zai iya rama azumin watan Ramadanan da ya sha, sannan daga baya kuma sai ya yi wannan azumin na kwana shida, imma a watan Zulqa'ida ko a watan Zulhijja ko a ainihin Al-Muharram ko wani wata daga cikin wato ainihin watanni wanda yake ba na ainihin Ramadana ba. To bisa ga wannan fiska kaga zai zama na kenan sai a nemi mutum cewa lalle ya rama abin da yake na dole a kansa. Sannan kuma suka ce farilla ita ce ake ainihin gabatarwa gabanin abin da yake nafila. Suka ce gashi ya zo cikin Sahih Muslim, Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal, hadisin Abi Huraira cewa idza uqimatus salah fala salata illa al-maktuba. Idan aka tsaye da sallar farilla to babu wata sallah kuma sai wannan farilla din. Amma ruwaya cikin Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal cewa illa allati uqimat, sai wadda aka tsayar. Amma wannan ruwaya ce wato ainihin mai rauni, ruwaya ce mai rauni a ƙwarai da gaske bi hadha lafaz, amma dai hadisin ya inganta. Suka ce to kaga wannan hadisi ya nuna cewa idan an tada farilla to a nan kaga babu wato ainihin batun yin nafila. To haka a nan ma tunda akwai azumin farilla akan mutum, to shi zai fara gabatarwa gabanin wato ainihin azumin nafila, domin shine abin da ya zama na dole a kansa. Kamar yadda yake hadisi na Abdullah bin Abbas da yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wanda manzo Allah yake cewa fa dainullahi ahqqu an yuqda an, bashin Allah shi yafi cancanta a biya. To kaga a nan azumin da ya sha na farilla bashi ne akan sa, shine wanda yake dole a kansa, ba na ainihin nafila ba. Da haka shi zai fara gabatarwa, sannan daga baya kuma sai ya azumci wato ainihin azumin da yake wato ainihin na ainihin nafila. Sai ya azumci azumin da yake na ainihin nafila. To wannan fiskar kenan. Amma waccan fiska ta farko da fuskoki guda uku da na ambata maka wajen maduba cewa mutum zai iya yi, to shine ne abin da ya fi bayyana. Kuma akwai asar daga ainihin as-salaf salih irin su Urwa bin Zubair, kamar yadda yake musannaf na Abdurrazzaq bin Hammam da musannaf na Abubakar bin Abi Shayba, wanda suke nuni akan ainihin haka din, suke nuni akan wato ainihin haka din. Da haka babu laifi mutum zai iya azimtar wato ainihin kwanaki shidan na watan Shawwal, sai kuma daga baya rama abin da ya masa saura kai, saboda gashi Aisha radiyallahu anha ta faɗi cewa ga abin da ta kasance na kanta, kuma hadisi ya tabbata tana yin azumin nafila, Asar ya tabbata suna yin azumin nafila, ga kuma abin da ta faɗa cewa ba ta rama wato ainihin azumin da yake kanta na Ramadan sai wata shekara ta kewayo. To kaga inda hakan ba daidai ba ne, da manzo Allah ya hana ta akan haka, da manzo Allah ya hana ta akan haka. To wannan shine abin kula, abin lura kan mas'ala. Mas'ala tana da faɗi ƙwarai da gaske. To amma dai wannan shine a taƙaice, a takaicen takaitawa. Wani lokacin an sami dama da lokaci, dan yanzu ma na kwanta ne sai na buɗe waya din sai na ga saƙon naka, nace to kada kuma in manta, bari in baka amsa din a gurguje. To wannan da shine a taƙaice dan uwa, insha Allah. Barakallahu fikum wa jazakum khaira. Wani lokacin an samu dama sai a ainihin faɗaɗa. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yawwa, shi yasa ayar da Allah ya yi bayani game da rama azumi cikin Suratul Baqara, ayoyi guda biyu, cewa ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra, cewa sai mutum ya biya a wasu kwanakin na daban. Shi yasa ya zo daga magabata kamar Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, wanda al-Imam Bukhari ya ambace shi mu'allaqan cikin Sahih Bukhari, al-Imam Abdurrazzaq kuma ya sadar da shi ya kawo shi musulan cikin musannaf nasa, haka al-Imam Daraqutni cikin Kitab sunan, haka al-Imam al-Baihaqi cikin As-Sunan al-Kabir da isnadi mai inganci zuwa ga Abdullah bin Abbas cewa mutum zai iya ramawa a rarrabe, yau yayi kwana ɗaya, bayan wasu kwanaki ya ƙara kwana ɗaya har da ya biya azumin da yake kansa. Haka ya zo daga Abi Hurairah shi ma radiyallahu an, wanda yana cikin Sunan Daraqutni. Haka ya zo daga shi ma Anas bin Malik radiyallahu an, wanda yana cikin musannaf na al-Imam Abu Bakr bin Abi Shayba da kuma As-Sunan al-Kabir lil Baihaqi, cewa babu laifi mutum zai iya rama azumin sa a rarrabe, a rarrabe. Wannan ke da. Amma akwai wani hadisi na Abi Hurairah wanda yake cikin Sunan Daraqutni da Sunan al-Kabir lil Baihaqi cewa duk wanda ya zanto akwai azumi na ramuwa akan sa watan Ramadan, to lalle kada ya yayyanka shi, ya yi shi a lokaci ɗaya gaba ɗaya. Wannan hadisi bai inganta ba, hadisi ne wanda yake mai rauni. Amma akwai wata qira'a shazza daga Aisha radiyallahu anha, tana cikin Sunan Daraqutni bi isnadin sahih zuwa ga ita Aisha radiyallahu anha cewa fa'iddatu min ayyamin ukhra mutatabi'at, cewa lafaz mutatabi'at ya faɗi, ma'ana akwai shi. To wannan kira'a zai zama na nuni akan cewa abin da yafi kenan mutum ya rama a jere, amma in babu dama zai iya rarrabawa. Kira'a ce wannan shazza, ba a amfani da ita a babi na karatu fi ma'aridil tilawa, sai dai fi ma'aridil bayan, a babi na ainihin abin da ya shafi bayani. Shi yasa ya zanto al-a'immatul arba'a, al-imam Abu Hanifa, al-imam Malik, al-imam Shafi'i, al-imam Ahmad bin Hanbal sun tafi akan cewa za a iya rama azumi wanda ya zanto na bashi akan mutum a rarrabe ko a jere, kamar yadda yake cikin al-Mughni na Ibn Qudama da al-Majmu' Sharh al-Muhazzab na al-Imam An-Nawawi rahmatullah al-jami'. To kaga wannan muka duba za mu ga kenan shi azumin da ake bin mutum na bashi akwai wato ainihin dama ta yalwan lokaci. Shi yasa al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah cikin Ash-Sharh al-Mumti yake cewa zai iya yiwa a ce cewa thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal, wannan ya zama na kharaja makharaj al-ghalib, ya fita ne a mafita ta abin da yake mafi rinjayen lokaci, ta yadda mutum yana gama azumin watan abin da ya shafi Ramadana kuma ya samu ya azumci wato ainihin watan Shawwal. Yace to kaga in ya zama na bisa wannan fiska sai ya zama na bashi da wani mafahum kenan, ma'ana ba mafahumi ƙarƙashin haka cewa kenan ba zai yi ba, dole sai dai a cikin watan Shawwal a wannan lokaci din a jere. To wannan shine a taƙaice, da haka dai wannan shine kuma abin da na fi nutsuwa da shi, mutum zai iya yi din daga baya kuma sai ya rama abin da yake kansa. Barakallahu fikum wa jazakum khairan wa shakara sa'yakum. Yawa nace bari in karasa maka bayanin kawai shine zai fi dan mas'alar da saki za a yi ga wasu yan uwa ga masu neman fatawa akai.
Yawwa, game da cewa farilla din ita za a gabatar ba nafila ba, wannan an samu wasu daga cikin sahabbai su sun tafi akan haka, kamar Abu Hurairah radiyallahu an, wanda yana Musannaf na Abdurrazzaq da Musannaf na Abu Bakr bin Abi Shayba, shi ya tafi akan wannan. Kamar Ibrahim bin Yazid an-Nakhai, shi ma akan haka yake, kamar yadda yake a Musannaf na Abu Bakr bin Abi Shayba. Kamar Ata bin Abi Rabah yana Musannaf na ainihin Abdurrazzaq bin Hammam, kamar Mujahid bin Jabr yana Musannaf na Abdurrazzaq bin Hammam. Suna ganin cewa farilla za a ainihin fara yi, ita za a fara wato ainihin gabatarwa ba nafila ba. Da haka kenan idan akwai wani azumi mai falala na nafila, to kuma sai zanto akwai ramuwar azumin farilla akan ka, to wannan farilla din zaka ainihin gabatar. Sai dai kuma cewa farilla za ka gabatar, to wasu suna ganin cewa zaka iya kuma gabatar da wannan farilla din wajen ramawa a waɗannan kwanaki din, dan ya zanto ka dace da wannan falala din. Shi yasa ya zo daga Umar ɗan Khattab, wanda yana Musannaf na Abu Razzaq da Musannaf na Abubakar bin Abi Shayba da isnadin fihi maqal, yana ganin cewa mutum ya rama azumin da yake kansa na farilla a kwanaki goman ƙarshe na watan, wato ainihin a kwanakin goman farko, a kwanakin goman farko na watan Zulhijja, saboda abin da yake na falala a cikin sa, kamar da yake hadisin Abdullah bin Abbas cikin Sahih al-Bukhari. To wannan shine wato ainihin daga cikin magabata wanda suke kallon abin. To amma dai abin da yake mafi zama daidai shine insha Allah mutum zai iya gabatar da sitti Shawwal din, daga baya kuma sai ya yi nafila, saboda wancan hadisin na ita Aisha radiyallahu anha, kuma ga aikin ta da take yi a kai na azumtar som yawmi Arafa. To duba ga wannan shine saboda haka sai zama waɗannan asar ɗin da suke nuni kan cewa lalle sai farilla ɗin, to gudun kada a sami tasahulanci, a samu sakaci wajen mutum wajen shagaltuwa da nafila, kuma ya iya barin abin da yake na dole a kansa, kuma ƙarshe ya iya zantowa ma rayuwarsa ta kare. To wannan shine ƙoƙarin wannan, tunda abin da za a tambaye shi ne azumin farilla ba wai nafila ba. To wannan shine zai zama na tawjihat kan waɗannan al'asar ɗin. Wannan shine. Barakallahu fikum. Su nake so maka bayani a ɗazu, na ce Urwa bin Zubair, na ce daga su Urwa bin Zubair, wannan asar nake so in ambata maka. To na gode, barakallahu fikum. Sai ka riskar da waɗancan bayanan gaba ɗaya, sai ka iya tura wanda suke tambaya. Barakallahu fikum, jazakum khairan. Na gode, shukran jazilan.
Saboda duk abin da aka ce ya zo daga manzon Allah sallallahu, to ƙoƙarin riko da wannan abin shine shari'a, shine alkhairi. Kamar yadda ya zo hadisin Abi Hurairah cikin Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal bi isnadin hasan, aka tambayi manzo Allah ayyun nasi khairun, suwa cikin mutane mafi alkhairi. A wata ruwaya ayyun nasi afdal, suwa ya cikin mutane wanda suke mafi falala. Sai manzo Allah ce ana walladina ma'i, ni da wanda suke tare da ni. Sai aka ce sai suwa ya Rasulullah? Sai ce alladina ala al-asar, waɗanda suke kan al'asar. Yace waɗanda suke kan al'asar. Sai manzo Allah ya tsaya iyana, ma'ana waɗanda suke kan turba ta sunnarsa da shari'arsa. To haka duk abin da aka ce manzo Allah ya yi nuni cewa a yi shi, to ana ƙoƙarin aiwatar da shi inda ba wani dalili ya zo ba wanda yake nuni cewa ba za a yi shi a lokaci kaza ba. To da haka dai yana da kyau din yan uwa su yi, daga baya kuma sai a rama na abin da yake na farilla akai din. Barakallahu fikum, barakallahu fikum.